Wani ƙauye mai nisa da ake kira ƙauyen Kurmin Daji, babu abin da ya shahara a garin kamar farauta tun iyaye da kakanni. Mazauna ƙauyen mafarauta ne na gaske. Sarkin garin ma ba sarki na kuɗi ba ne, sarkin farauta ne, jarumi ne shi kuma dattijo mai basira wanda ya kashe namun daji fiye da yadda harshe zai iya ƙirgawa. Sai dai kash, bayan sarkin mafarauta ya ajiye makamansa saboda girma ya cin masa, ya bar wa yara farautar, sai aka samu bayyanar wata damusa mai kashe mafarauta a daji. Ta yi barna a daji sosai don ta kashe mafarauta da dama, kai a ƙarshe ma ta kashe babban ɗan sarkin mafarautan wanda ake kiransa da suna Sarki Mai Daji. Wannan ya sa sarkin mafarauta ya tashi tsaye kan sai ya ga bayan wannan damusar, saboda ya ji ciwon rashin ɗan nasa. A wannan gaɓar ne sarkin mafarauta ya tara yaransa yake sanar musu da cewa duk wanda ya kawo masa damusar da ta kashe ɗansa a mace ko a raye, ya yi alƙawarin ba shi auren 'yarsa Wasila.
Damusa ta kashe ɗana. A cikin ku duk wanda ya kashe damusar ko ya kawo ta a raye, to na yi alƙawarin zan bashi auren 'yata Wasila.
Wasila 'yar sarkin mafarauta budurwa ce kyakkyawa mai tarbiyya da nutsuwa. Wannan dalili ya sa sarkin mafarauta ya fi son Wasila kaf cikin 'ya'yansa. Duk abin da Wasila ta ce tana so, to shi ma yana son shi. Kaf 'ya'yansa ba mai yin karatun boko, amma da Wasila ta ce tana son ta yi karatun boko, bai hana ba, ya ce, "'Yata, zan tsaya miki." Gashi har ta zo shekarar ƙarshe a babban makarantar sakandare da ke ƙauyen Kurmin Daji. Wasila kyawunta bai tsaya a fuska ba, har cikin zuciya. Duk mafarautan ƙauyen burinsu ɗaya ne, su auri Wasila. Bayan sarkin mafarauta ya ɗau alƙawari a gaban jama'a zai ba da kyakkyawar ɗiyarsa ga duk mafaraucin da ya kamo damusar da ta kashe ɗansa. Ita kuwa Wasila soyayyarta ta yi nisa da ɗan bautar ƙasa, wato NYSC, wanda aka turo shi domin koyarwa na ɗan taƙaitaccen lokaci. Shi ba mutumin ƙauye ba ne, amma zuciyarsa ta kamu da soyayyar Wasila, kuma shi ba mafarauci ba ne, amma mutum ne mai kirki da ladabi.
Ina so na tambaye ki.
Ok, ina jin ka, Aliyu.
Mahaifinki shine sarkin mafarauta ne a garin nan?
Eh, mahaifina shine sarki, me ya faru?
Wasila, ina son ki sosai, zai bani aurenki?
Kar ka damu, mahaifina yana son abin da nake so.
Tun daga ran da sarkin mafarauta ya furta zai ba da auren Wasila ga duk wanda ya yi nasarar kama damusa, kowane mafarauci ya ɗau ɗamarar shi zai yi nasara. Amma damusar neman ta ake ba a ganta ba balle a kama ta. Saboda maganar da sarkin mafarauta ya furta ta girgiza ƙauyen, mafarauta daga ko'ina suka fara shiri fita, kowa burinsa ya kashe damusa. Wasu don ɗaukaka, wasu don suna, wasu kuma don auren Wasila. Amma duk wannan furucin da sarkin mafarauta ya yi na zai ba da auren Wasila ga duk wanda ya yi nasarar kamo damusa, Aliyu ɗan bautar ƙasa ba shi da labari ko kaɗan, ga shi ya yi zurfi a soyayyar Wasila.
Abokina, sarki ya yi mana alkawari duk wanda ya kawo damusa a mace ko a raye, to zai bashi auren Wasila. Wasila duk garin nan ba mace mai kyawunta, amma akwai matsala. Menene matsala? Tana da wani bakon saurayi dan boko.
A ɓangare guda kuwa, firinsifal ɗin makarantar sakandaren ƙauyen Kurmin Daji, duk shiga da ficen da Aliyu da Wasila ke yi a kan idonsa suke yi, ba su sani ba. Har sai da ya gano soyayya ce tsakaninsu. Wata rana sai ya tura masinja ya kira masa Aliyu da nufin yana son ganinsa a ofis ɗinsa yanzu-yanzu. Bayan Aliyu ya shigo ofis ya zauna, sai firinsifal ya ce da Aliyu, "Abin da ya sa na ce ka zo saboda na ga alamunku kai da Wasila soyayya kuke." Nan take Aliyu bai musa ba, ya ce, "Tabbas soyayya ce tsakaninmu." Firinsifal ya ce, "Saboda kai ne ya sa na bar ku, amma mu a nan makarantar ba ma barin malami da ɗaliba Su riƙa soyayya a makaranta. Sai dai in har son ta kake yi, ka bi ta gida ku yi zancen a gaban iyayenta, amma ba a makaranta ba. Kuma ga wani abu da ina jin baka sani ba, mahaifin Wasila ya sa gasar aurenta ga duk mafaraucin da ya kamo masa damisar da ta kashe masa ɗa. Ya yi alkawari zai ba shi aurenta, to kaga ya kamata ka san matsayinka tun daga yanzu.
Abinda ya sa na ce a kira ka, alamu sun nuna min kana son Wasila. Gaskiya ne, ina son Wasila. In cewa mahaifin Wasila sarkin mafarauta ne, kuma ya yi alkawari ga duk wanda ya kamo damusa da ta kashe ɗansa a mace ko a raye, to zai bashi Wasila a matsayin matar aure.
Wallahi ban san wannan maganar ba.
Ka je ka yi tambaya, za ka samu full information.
Aliyu mutum ne mai ƙwazo, ko a makarantar jami'a shi yake zuwa first class har ya kammala karatunsa. An turo shi ne sabis makarantar sakandaren ƙauyen Kurmin Daji. Ɗalibai da dama a makarantar suna son mu'amala da shi saboda shi mutum ne mai wasa da dariya, ba shi da ɗagawa kamar sauran 'yan uwansa malamai. A fannin koyarwa kuwa yana da ƙoƙari wajen ya ga ɗalibai sun fahimci me yake koya musu, saboda shi mutum ne mai basira da fikira. Kuma ya san hanyoyin dabarun koyarwa, wannan ya sa ɗalibai suke fahimtar abin da yake koya musu. Shi malami ne mai koyar da harshen Turanci a makarantar.
Can you give us more examples of active and passive voice?
Of course, let's look at another example. Yes, let's go through this example. In active voice, the subject performs the action.
Bayan an fito break ne ya ce da Wasila don Allah yana son ganinta, ta ce masa to, sannan suka samu waje suka zauna. Yake tambayar ta, wai dama mahaifinki ya sa gasar aurenki ga duk wanda ya kamo damusar da ta kashe yayanki? Wasila ta ce ƙwarai haka ne. Aliyu ya ce, haba Wasila, me yasa baki faɗa min ba? Ba na so na tashi hankalinka, wannan shine dalili, kuma ni babu yadda na iya a wannan lamarin. Domin mahaifina magana ɗaya yake yi, idan har ya ce ga abin da za a yi, to shi ɗin fa za a yi, babu wata makawa. Sannan Aliyu ya buɗi baki ya ce, Wasila, kin san ina son ki kuma ina ƙaunar ki, tun da nake a rayuwata ban taɓa haɗuwa da macen da ta shiga raina kamar ki ba. Idan ban same ki a matsayin matar aure ba, to gaskiya rayuwata za ta shiga cikin mawuyacin hali. Wasila ta ce, ni ma ina son ka kuma babu wanda nake so a zuciyata kamar kai, amma ba yacce na iya, saboda mahaifina shi kaifi ɗaya ne. Aliyu ya ce, Wasila, mu je ki kai ni wajen mahaifinki na faɗa masa ni ma ina son ki, zan shiga gasar farautar damisar da ta kashe yayanki. Wasila nan take ta ce, ba za ka iya ba, kai da ba mafarauci ba, kuma ba ka da dabaru irin na mafarauta, kuma kai ba ka da wani sihiri irin wanda suke amfani da shi wajen shiga daji. Kashe kanka kawai kake so ka yi. Aliyu ya ce, ni na ce miki zan yi, in dai a kanki ne to sai dai na rasa rayuwata wajen farautar damusan nan. Ni ma zan je na gwada jarumtata, ai su ma mutane ne kamar ni. Wasila ta kalle shi ta ce, to ai shi kenan.
Wasila, gaskiya zan samu mahaifinki. Na sanar da shi cewa ina son ki.
Inda zaka iya far masa ba matsala, ni na jin kunyarsa ba zan iya fada ba. Idan mun tashi, za mu tafi tare.
Za mu tafi tare dan na sanar da shi.
Bayan an tashi daga makaranta, Wasila da Aliyu suka ɗau hanyar zuwa gidan su Wasila, amma ita Wasila duk kallon da take wa Aliyu gani take ba zai iya wannan gasar ba, shi yasa ma ta fidda rai da aurensu, ta bar wa Allah ikonsa. Shi kuma Aliyu ya ɗau niyya har cikin zuciyarsa sai ya gwada tashi jarumtar a wannan gasar duk dan dai ya samu auren Wasila. Suna tafiya suna hira, buɗar bakin Aliyu sai ya ce, Wasila, don Allah ki taya ni da addu'a Allah ya sa na yi nasara a wannan gasar don na samu aurenki. Wasila ta ce, ai addu'a na daɗe ina yin ta don Allah ya mallaka min kai a matsayin mijina. Haka suka yi ta hira har suka isa ƙofar gidan su Wasila. Da zuwansu ƙofar gidan suka tarar da jama'a a zagaye da mahaifin Wasila a ƙofar gida. Sun kammala wani taro ta yadda za a shawo kan lamarin kisan da damusa take wa mutanen ƙauyen.
Domin mafarauta sun ce sun shiga dajin, amma sama da ƙasa sun nemi damusar ma sun rasa. Bayan Aliyu da Wasila sun durƙusa a gaban sarkin mafarauta, Aliyu ya gaishe shi, mahaifin Wasila ya amsa, sannan ya kalli Wasila ya ce, "Wasila, lafiya na ganki da wannan baƙon?" Wasila ta ce, "Lafiya baba, shi nake so zan aura, shi ne na kawo shi domin ya gabatar da kansa a gabanka, kuma ya amince shi ma zai shiga gasar kamo damusar." Bayan Wasila da Aliyu sun gama bayani a gaban sarkin mafarauta, sai sarkin mafarauta ya ce, "Na ga alama kai ba ma mafarauci ba ne, don me za ka sa kanka a halaka?" Aliyu ya ce, "Tabbas baba, ni ba mafarauci ba ne, amma zan gwada tawa jarumtakar don na auri Wasila." Sarkin mafarauta ya ce, "Ka je kai ma na baka dama, tunda ta ce tana son ka, Allah ya baka nasara." Wasila carab ta ce, "Amin baba."
Na ji duk bayaninku, saboda haka ka je kai ma na baka dama. Na gode baba.
Inda rai na sani akwai rabo yana zuwa. Inda rai na sani ne akwai rabo yana zuwa maza maza. Inda rai akwai rabo, duka mai nema zai tarar da shi. Wanda ya yi tawakkali da kaddara zai samu tagomashi. Allah ke juya lamura, yau mu ne ke yin bara.
Aliyu, tunani na yi a zuciyata wai har mun je da kai mun kamo damusar. Aliyu ya yi dariya, "To Allah ya sa wannan tunanin naki ya kasance gaskiya. Daman mahaifina ne ya faɗa mun, ya ce na faɗa maka yana neman ka, ka zo bayan sallan magariba, zai taimaka maka. Sannan kuma zai baka wata bindiga ta zamani wanda idan ka yi harbi naman dajin ba zai mutu ba, amma lakar jikinsa za ta mutu, saboda haka naman dajin ba zai iya cutar da kai ba. Ya ce idan ka zo zai nuna maka yadda ake amfani da ita, sannan kuma zai taimaka maka da waɗansu magunguna na tsarin jiki." Aliyu ya ce, "Kai, amma na gode, gaskiya mahaifinki yana so na." Wasila ta ce, "Ai na faɗa maka duk abin da nake so to mahaifina ma yana son shi." Cikin dariya ya ce, "To ni yanzu zan wuce."
Inda rai na sani akwai rabo yana zuwa. Inda rai na sani.
Duku-dukun asuba Aliyu ya tafi daji don farauto damusar da mafarauta suke gasa a kanta. Amma har rana ta fito yana ta lalube a daji bai arangama da damusar ba. Aliyu tun daga daji ya saba damusar a kafaɗarsa, bai tsaya a ko'ina ba sai a fadar sarkin mafarauta. Mutanen gari suka riƙa binsa suna kallon abun mamaki.
Baba, ga damusa na kamo. A bani Wasila a matsayin matar aure. Yaro, kai jarumta, saboda haka na baka Wasila. Ka turo manya a yi maganar aure. Shiga da ita cikin gida, ina zuwa.
Kasa ya yi nasara, ya zama angon Wasila.
Mai sauraro, nan ne ƙarshen labarin. Kar ka manta ka danna mun subscribe, like and comment. Na gode.